A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya, sannan kuma akwai fama. A duniya wasu ba su da gurin kwana, a duniya wasu kuma ba su shan rana, a duniya wasu kuma ga su na fama. Da yanayi ne ke sanya zuciya kuna, waɗansu babu na ce ko dare zuwa rana, waɗansu sun wuce ma dukkanin tunanina. A duniya, a duniya ne, a duniya wani bai san ina iyaye ba. Da malami da jahili akwai a duniya, da zalimi da adali akwai a duniya, da mai kuɗi da tallaka duk a duniya, da masu laifi da masu gyara.
A duniya, a duniya, a duniya, a duniya.
Ni fa na zo iyaka, na zo inda zan tsaya. Da haka idan ka shiga kana yin kwana hannun damanka, akwai shago na farko, ba shi ba na biyun mai kayan awo, nan ne shagonsa.
Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka.
Malam, lafiya? Me ke tafa da kai?
Lafiya kalau. Abala nake son gani.
Abala kuma baya nan, idan sako ka a bashi ka ajiye mai, baya nan.
Ba abin da nake buƙata. Abala kawai nake son gani.
Malam, me haka ne? Ba a shigan mana ciki, kawai ka yi bayani mana anan.
Kai ba ko wannan waye yake so ya tayan mana da hainiya ne?
Ya zo wai Abala yake son gani, kuma ya faɗa mana abin da yake so, bai mana bayani ba.
Abale. An gaya mai Abale gora ne? Ko gora da kaga ana tallansa sai an dalili mai ƙarfi yake sa a buɗe shi.
Kai. Okay.
To ga wai wani gaye ne ka gan shi nan, wai kai ya zo yana nema, amma sun fara musayar yawo da bago.
Okay.
Ku yi haƙuri. Kun san daman shi nema sai ya zo da haka. Sannan sai kun dinga kiyayewa sosai. In kuna kiyayewa za ku ga an zauna lafiya. Ba tare da wani ya amfani da damar shi ya ci mutuncin ku ba. Kun gane abin da nake nufi ai ko? Kun gane?
Welcome, auntie.
Thank you.
Yau kin makara, tun ɗazu nake tsammanin zuwanki.
Ke kin san wahala na sha gidan mai? Sai da na fi awa 1 ina layin mai kafin na samu na sha mai.
Shi yasa kika makara kenan.
Ku tashi, tashi ku zauna. Ku matsa mata mana, matso. Kuna ji na? Ku koma hostel. An jima after classes sai ku dawo, ko?
Ni ba ban wada da kai ba.
Kamar ni ma kenan. Yau ce rana ta farko da na fara haɗa fuskata da kai.
Me ke tafa da kai?
Abale, na samu labarin jajircewarka da rashin tsoronka akan harkokin da kake yi. Wannan dalilin ne ma yasa na kawo maka wata harka, amma ban sani ba ko da wace irin fuska za ka kalle ta.
Harka kuma wace iri harka?
Harka ta shige da fice mana.
Aga, ni ba zomo ba sai ne ma kake ka da kungune ni. Ne fitacce ne. A fice nake duk wasu sabgogina. Idan za ka yi magana da ni ka riƙa yawan a buɗe. Ka fidda kanka sannan ka fidda ni.
Haka ne, amma kafin nan akwai wani mai gidanka da muka yi harƙallar da shi a baya sosai, amma yanzu baya nan. Ko ka san da yake?
Mai gidana kuma?
Ƙwarai ko, mai gidanka.
Waye mai gidana? Wani da wani mai gida? Ni harkata ni kaɗai nake yin ta. Duk wanda ka ga gari ya biyo abokin harka ne, abokin kasuwanci ne.
A Abale, kana da mai gida mana. Shi ne wanda yake gaya min irin ƙoƙarin da kake da jajircewa akan wannan harka.
Ni kaɗai nake shiga rinkata. Daga nan ka buga ba daidai ba, ba ni da wani mai gida.
To ba matsala. Ya batun harka? Za mu ɗora ne da kai?
Kaga, harka ta guda ɗaya ce wannan wacce ka gani. Harka alkomi, in kana siyar da gero ko da ko wani abin da gadon muna siyarwa, ita kaɗai nake. Daga wannan ba wata harkar da nake.
Kana so ka ce min in tafi kenan, ba za ka yi harkar ba?
A kunnen ka ya je maka. Na fuskanci uwa kana da matsalar ji.
Ok. Na barka lafiya.
Dama da lafiyar ka sai.
Sai dai akwai wani abu ƙwaya ɗaya tak wanda shine kaɗai zai ba wa Nakamaza damar shaƙar iskar 'yanci.
Ranka ya daɗe.
Ya kuka da su?
Ai ba wani abu. Kuma na rubuta abin da na ga dama, na sa good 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 good. Na ba su. Ai ba ilimin ga abin gare su ba. Ranka ya daɗe. Abin da na ga dama na rubuta na ba su, za su yi amfani da shi.
Sai godiya.
A duniya. A duniya. A duniya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini? Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
MM Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan wacce ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB diploma, NCE degree, ko ma'aikata da 'yan kasuwa masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Suna da ƙwararrun malamai da kayan karatu na zamani. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Sannan suna yin NCE program. Ga waɗanda suke son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna, suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar haɗawa da sarrafa magunguna na addinin Musulunci da kuma magunguna na gargajiya, wato Alhikima Medicine. Ina farin cikin sanar da al'umma wannan cibiya ta Alhikima tana ci gaba da buɗe sabon rassanta a Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar domin ƙara kusantowa da al'umma magunguna kusa da su. Muna farin cikin gabatarwa da al'ummar jihar Yobe ofis ɗinmu da yake cikin garin Damaturu, a nan Nayi Nawa Bypass, titin Alimarami, inda in ka ziyarci wannan ofis za ka samu ingantaccen magunguna na Alhikima insha Allahu Rabbi. Ko kuma a cikin garin Potiskum, a nan layin Jujun Osi, nan ma muna da reshe na Alhikima, inda idan ka ziyarce mu za ka samu magunguna kowanne kake buƙata da izinin Ubangiji. Haka ina farin cikin sanar da al'ummar jamhuriyar Nijar, mutanen cikin garin Difa, wannan cibiya ta Alhikima ta buɗe sabon ofis ɗinta a nan cikin garin Difa, a nan Shato kusa da Biro Barka, jikin CRX.
A nan cikin garin Difa, insha Allahu Rabbi, a jamhuriyar Nijar. Haka mutanen da suke cikin garin Damagaram za su same mu a cikin garin Zandar, a nan Share Zamna, kusa da masallacin Alhaji Mamman Mai Zare. Cibiyar Alhikima tana buɗe-buɗen rassanta ne domin al'umma kuma masoyanta masu buƙatar magunguna a dinga kusanto musu da cibiyar Alhikima kusa da su. Amma ku sani, kar wani ya zo yana muku tallan magani a mota da sunan Alhikima. Kar ku karɓi magani a hannun kowa in ba biro ɗinmu kuka je ba, ko kuma in ba ofis ɗinmu kuka je ba, ko kuma in ba ni kuka gani da kaina ba. In kuna kokwanto ko kuna shakka, ku kira lambobin wayar mu kai tsaye domin samun ingantaccen magungunan mu. Kuma duk mutumin da muka kama yana yaudarar mutane, da izinin Allah za mu kwata wa mutane haƙƙinsu ta hanyar shari'a. Ni Abdullahi Alhikima ina ƙara farin ciki yadda kuke kiran mu kuke mana godiya akan magungunan mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Islamic Medicine, cibiyar karɓar magungunan Hausa. Allah ya amince da su, mata da maza suna
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, shine yake bayani. Tare da ni akwai
Zara Muhammad.
Wannan cibiya da kuka sani da shahara da kuma sanuwa a kaf faɗin arewacin Najeriya da kuma faɗin Afirka ta wajen magance matsaloli na al'aura ga maza da mata da kuma cututtukan da ke damun mutane. Wannan cibiya da aka sani da shahararren maganin da muke kira Masturbation Cleanser Kit, mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, saboda tasirin da yake da shi na magance matsaloli na al'aura. Waɗannan magungunan da jama'a suke gani su ne mallakin cibiyar Annur. Wannan na ruwa ne, ana amfani da shi tsawon sati ɗaya. Sannan kuma ga waɗannan, dukkanin wata matsala da kake da ita ta infection ko toshen prostate, Allah zai raba ka da ita. Masu fama da matsalar kankancewan gaba, wannan suke amfani da shi. Masu matsala na watery sperm ko low sperm count suna amfani da sperm booster, mallakin cibiyar Annur Islamic Medicine. Masu fama da saurin inzali suna amfani da wannan. Waɗannan magunguna da aka gani su ne Masturbation Cleanser Kit wanda cibiyar Annur take badawa. Kada ka bari wani ya yaudare ka da sunan zai baka Masturbation Cleanser Kit mallakin cibiyar Annur. Ana samun magungunan nan a halastassun ofisoshinmu ko kuma a kira lambobin nan da muka ba da, nan za ka samu ingantaccen maganin Masturbation Cleanser a cibiyar Annur. Muna magance matsala na hawan jini ko matsala na jinnu ko sihiri ko ciwon suga ko matsala na hepatitis A ko B ko matsala na ciwon koda, insha Allah.
Cibiyar mu ta Annur Islamic Medicine ta sha bamban da sauran cibiyoyin wajen riƙe alkawari da aika muku magungunan ku a duk inda kuke a faɗin duniya.
Wannan cibiya, cikin farin ciki tare da ƙara sanar da al'umma, ta buɗe ofis a cikin garin Kumasi, a nan Abobo number 2, nan gidan Sarkin Aski, a nan cikin garin Kumasi, inda muke da ofis a cikin garin Accra na ƙasar Ghana, anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan, gidan Hajiya Zainab Mai Albasa. A cikin garin Abuja muna nan a Decent Shelter Plaza, kafin ka ƙarasa Life Camp Police Station, nan bene hawa na huɗu, ofis mai lamba 36.
A ƙasar Nijar, garin Niamey, ofis ɗinmu yana nan Karce Lazare, bayan Ecole Lazare N.
Waɗanda suke ƙasashen ƙetare irin Libya zuwa Algeria, waɗanda suke shan wahala kafin samun magunguna daga gurinmu, mun samo hanyoyin aika waɗannan magunguna cikin sauƙi kuma cikin ƙanƙanin lokaci, insha Allah.
NAFDAC versus Nagari Pharmaceutical Company and Alhaji Abba.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Ahmad Kabir, ni ne lauyan gwamnati. Tare da ni akwai MD Hassan, shi ne abokin aikina.
Sunana Muhammad Awal, lauyan Nagari Pharmaceutical Company.
Ya mai girma mai shari'a, a yau mun shirya domin fara gabatarwa da kotu shaidu. Kotu ta shirya?
Kotu ta shirya.
Thank you, my lord. A yau kafin sannan zan so in fara gabatar da yi wa shi
Alhaji Abba wasu tambayoyi.
An baka dama.
Na gode, mai shari'a. Alhaji Abba, ko za ka iya gabatarwa da kotu sunanka?
Sunana Dr. Abba Mujahid.
Za ka iya gabatarwa da kotu menene sana'arka?
Eto, ni ɗan siyasa ne, sannan kuma ina da kamfani da yake hada-hadar magunguna.
Dr. Abba, hukumar NAFDAC tana zarginka da amfani da takardu na bogi. Ko za ka iya gaya wa wannan kotu tarihin karatunka?
Na yi karatun firamare na a Longman International School. Daga nan na dawo Kano State Foundation, a nan na yi secondary school ɗina. Na je na yi senior secondary school ɗina a Dawakin Kudu Science Secondary School. Daga nan na je Jami'ar Bayero, na yi karatun fannin likitanci, medicine. Wannan ya bani dama na tafi Cambridge a Ingila, na yi masters ina, na yi PhD ina.
Alhaji Abba, akwai takardu ne da za su tabbatar da hakan?
Eh, akwai takardu.
Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon wannan kotu ta ba shi dama ya gabatar mana da CV ɗinsa don mu tabbatar.
Kotu ta ba da dama.
Godiya nake.
Ka ba da takardu.
Na gode, mai shari'a. Ina roƙon mai girma mai shari'a ya daɗa ba mu dama domin gabatar da ragowar shirin da muke da su.
An ba da dama.
Na gode ya mai shari'a.
Kotu tana neman Dr. Ali.
Na gode ya mai shari'a.
Za ka ɗaga hannunka haka. Duk abin da na faɗa sai ka maimaita. Ni
Ni Dr. Aliyu Muhammad.
Na yi alkawari.
Na yi alkawari.
Zan bayyana wa wannan kotu.
Zan bayyana wa wannan kotu.
Gaskiyar abin da na sani.
Gaskiyar abin da na sani.
Idan na yi ƙarya, Allah yana sane da ni.
Idan na yi ƙarya, Allah yana sane da ni.
Ya mai girma mai shari'a, zan so a bani dama domin gabatar da tambayoyi ga shi wannan shaida na.
Kotu ta ba da dama.
Thank you, my lord. Menene cikakken sunanka?
Sunana Dr. Aliyu Muhammad.
To menene hakikanin sana'arka?
Ni ma'aikacin haɗa magunguna ne, wato pharmacy.
Haka yake. Ko za ka iya gaya wannan kotu sakamakon binciken da aka tura ka je kai?
Insha Allahu Rabbi. To, batu na gaskiya, kamar inda kotu ta umarta, mun je ma'aikatar haɗa magunguna, wato Nagari. A ƙarƙashin jagoranci na kuma mun yi bincike kamar inda kotu ta umarta. Sai dai a iya bincikenmu ba mu iya samun gaba ɗaya da take nuni da cewa kamfanin nan na sarrafa magunguna na bogi ba. Dukan aikace-aikacensu suna yin su ne bisa ƙa'ida.
Order, order, court.
Thank you, my lord.
Ya mai girma mai shari'a, a bisa binciken da kotu ta ba da umarni a yi da kuma yadda binciken ya zo mata a yanzu, ina roƙon kotu da ta gamsu da rashin ingancin hujjojin da hukumar NAFDAC ta gabatar a gaban kotu a yanzu. Da wannan nake roƙon kotu da ta yi watsi da wannan shari'a saboda rashin ingancinta a halin yanzu. Na godiya, mai girma mai shari'a.
Barista Ahmad, kana da wani abu da za ka ƙara faɗa? Bisa ga yadda binciken da kotu ta umarta a yi kuma aka kawo gabanta, sannan kuma bisa ga yadda masu ƙara suka kasa karewa, kotu ta yi watsi da ƙorafinsu, sannan ta kori wannan ƙara daga gabanta. Sannan ta wanke Dr. Abba bisa zarginsa da ake da amfani da takardun bogi. Sannan kuma duk wanda bai yarda da wannan hukunci ba ya iya ɗauka ƙara cikin kwana 30.
Sai godiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Bismillah, bismillah, bismillah. Bismillah.
Alhaji, lafiya na hankalinka a tashi?
Tun daga jiya da dare nake maka waya har kawo wayewar garin yanzu nan nake maka magana. Wallahi azim hankali na a tashe ki.
Subhanallah.
Wani al'amari ne ya daure min kai. Na rantse maka da Allah. Jiya na je na siyo abinci a gidan wani abinci. Kwatsam kawai sai na ga yaran nan, ɗaya daga cikin yaran da suka yi min fashi, wai suna ƙoƙarin da shi da yarinya suna ƙoƙarin shiga wajen abinci. Na dawo da baya na tabbatar abin da ido na ya gane min haka ne, kuma zahiri na koma na tabbatar da hakan ne, Alhaji Aminu. Shi ne abin ki ɗaure min kai.
Ka Alhaji, anya ba gida suke ma ba kuwa?
Haba Alhaji Aminu. Na rantse maka da Allah. Waɗannan mutanen tabbas su ne. Dan ina mai tabbatar maka da cewa ko idan ba mutuwa ba, na rantse da Allah ba yadda za a inga wannan fuskokin, irin cin zarafin da suke min da cin mutuncin da suke min a gaban iyalaina, suka ci zarafi na, to ai ya za a ce ba zan gane wannan fuskokin ba?
To Alhaji, in dai haka ne, ai ta inda aka kawo ta nan ake sauka.
Kamar yaya, Alhaji Aminu?
Sai mu tafi police station. Mu ƙara tabbatarwa da hukuncin da aka yi musu. Amma ba na jin gaskiya an su ne.
Kana nufin wannan police station da suke handling wannan kesin?
Eh, nan za mu je.
Na gamsu da magana ka. Ta inda aka hau a sauka, ta inda aka hau a sauka tana, na gamsu wallahi.
A'a, a'a, baby, dakata ki. Kawai gaya min yanzu yaushe zan ganki.
Haba, ai kai ya kamata ka saka time ɗin da za ka zo. Dan ni ka sani kowane lokaci ina available.
A'a, ka ji ki da wata magana. Amma last time me kika gaya min?
A ban sani ba, sai ka faɗa.
A'a, a'a, dakata dan Allah, kar mi haka da ki. Ke fa kika gaya min nan da kwana 3 ma ba lalle ba ne in samu damar ganin ki.
Amma ai ya kamata kai min uzuri a time ɗin. Saboda ka san biki muke.
To shikenan, ba damuwa. Baby, ayi biki lafiya. Amma ni dai gaskiya abin da nake so ki kula min da kanki.
Ok, to shikenan, sai an jima. Sannu.
Sannu. Kin gama aikin da na saki a kicin? Wannan wayar ta yi yawa. Ba ku da aiki sai na waya? Ki je ki ƙara samun aiki na, kuma abinci in ya ƙarasa ki zuba shi a kula ko?
A duniya. A duniya. A duniya. A duniya.
Ka ga wata jaka?
Allah, to me zaka yi da wannan jakar?
Wannan ko kaya zan iya sawa a cikin.
Kina nan gurin a zaune shine kika bar ni a sama ni kaɗai?
Ka kira zai mana tashe ka.
Wallahi yarinyar nan Zaliha ma kira ce.
Makirci ya kai wannan?
Aiki nake maka, ba maula na zo yi wajen ka.
Ba a gani na babu appointment.
Ko ka manta magana aure ce yanzu a gaban mu?
Sai na koya wa matarka hankali da kai kanka.
Take ban man gida.
Ƙarya kake yi, Sadiq, wallahi. Kuma ka sani cewar sai na lalata aurenka. Gara da ni da kai mu dawo rayuwar da muka yi a baya wallahi.
Ahmad, wai me yasa maza ku kamar balbela kuke? Gaba ɗaya ba a gane inda ku dosa a rayuwarku.
To te akai na zama matsalar ki?
Ta ya kana ƙoƙarin yaki can daga jikinka sannan ka ce ba damuwa ta ba?
Idan baki da labari na, ki je a baki labari. Sanda ne bariki ba a haifi ƙananun ƙwari irin ki ba.
Dakata, malama.
Idan baki sani ba, ki je a baki labari na.
To yanzu me yake so na faɗa miki ki yadda?
Wace ce Zaliha? Ni ce Zaliha.
Juna kada ku yarda.
Ina labarin goga ne.
Yanzu lallaɓa za mu
mu samu mu kashe wannan aure.
Yaya ake ciki ne?
Insha Allah ina ganin tsigiyan auren nan zai tsinke.
Ina da account number ki already.
Goga, sai na ga alert kenan.
A tare da murna komai wuya ku tabbata kun rayu da juna.
Kun gane wannan fuskar? Ban da wata alaka da ke.
Kada ku kafa juna.
Na ga illar auren yar bariki a rayuwata ta duniya.
Kullum a gidana cikin rigima nake da tashin hankali.
Ina son mutane irin ku masu taurin kai. A wurina na fi samun daman buga su da ƙasa ba tare da sun ankara ba.
Muna ɗinki da wannan.
Ya ma alƙawarin aure zai auren, daga baya kuma sai na ji labarin ya auri wata.
Ni kenan yaudara ta kike yi kenan.
Wallahi tallahi na sassara mata kamar.
Ka dalla gafara, ka manta tijara ta.
Ke tallaki min shiru.
Ha ba sweetheart.
Idan ba sai kin biya ni duk kuɗi.
Dan Allah sweetheart, a bar wannan ma.
Kut dan wahala.
Ahmed ne nake so ya saki matar shi aure ni.
Zan maki aiki, amma ki tabbata alhakin yana kanki, kin yadda?
Sweetheart, daman za ka iya saka masoyiyarka a cikin sel.
Wa kika yi saving number sa da wannan suna?
Uhu.
Yanzu nan ta kira ni take gaya min cewa ya sake ta saki uku.
Da gaske ke yi?
Ciniki ya fada, na ci kuɗin goga.
Waye kuma goga?
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Inuwa Iliyasu.
Sunana Dr. Muhammad Sani.
Wannan cibiya tamu tana binkito muku magunguna ta ƙarƙashin littattafan addinin Musulunci. Da wannan cibiya tamu ta Al tana bayar da magunguna kamar cutar HIV. Mun ba da magani an sha an warke. Ina masu fama da matsalar istimna'i wanda yake haifar da cututtuka guda 22 a jikin ɗan adam, kamar rashin haihuwa, tsinkewar maniyyi, idan kuma ciwon ya yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwar ɗan adam.
Ina masu fama da matsalar sanyi, domin shi sanyi sunansa ne ɗaya, illolinsa suna da yawa. Akwai sanyi mai riƙe baya, backbone, akwai na mara infection, akwai na ƙashi rheumatism, akwai na gwiwa joint pain, akwai kuma sanyi na gonorrhea.
Ta fannin masu fama da ciwon ido kuma ciwon hanta ABC, ina masu fama da ciwon koda da kuma cutar asma.
Ina masu fama da tsohon karaya ko tsohon targaɗe, ina masu fama da hawan jini ko mataccen kitse, rikicewar al'ada ko ciwon zuciya da gyamban ciki bi ma'ana ulcer. Ina masu buƙatar su daina shaye-shaye.
Ina masu fama da matsalar ciwon tsagin jiki ko ciwon daji ko kuma matsala ta iyali. Ina masu fama da sihiri ko son ko kuma jifa, rikicewar kasuwanci ko kambun baka.
Ina masu fama da ciwon siga, sikila da basir mai tsiro ko mai zubar da jini. Ina masu fama da zazzaɓin malaria da shawara bi ma'ana typhoid. Ina mata masu buƙatar yin aure.
Ina masu fama da fitsarin kwanci ko kuma matsalar hadda a wajen karatu.
Cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu, mukan duba mutum mu ɗora shi kan santar maganin da ya dace da jinyarsa da izinin Allah.
Za ku samu babbar cibiyarmu a birnin Kano, titin gidan zu wato Zoo Road, daidai gidan man Total, Royal Plaza wanda yake kallon Hockey Police Station, saman bene, shago mai lamba 5B.
Za ku samu reshenmu da ke cikin garin Maiduguri, Gwange Junction Makabarta, Marhaba Plaza, saman bene, shago mai lamba 2. A cikin garin Kaduna za ku same mu a Ahmadu Bello Way da ke cikin Mangal Plaza, saman bene, shago mai L99. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction Bardaway, AU Faruk Boutique, saman bene. Cibiyar Al-Yusra Islamic Medicine a shirye take gurin tura muku sakonnin magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
A ƙasar Nijar muna Maraɗi, kudu da masallacin Jingile.
Sannan akwai albishir ga 'yan ƙasar Nijar cikin garin Maraɗi. Zan zo da kaina domin bayar da taimako na magunguna kan tsari na addinin Musulunci. Lambobin da kuke gani kan bidiyon nan da iya su kawai za ku yi amfani, su ne na kamfanin cibiyar Al-Yusra.
Wannan account number da kuka gani iya su muke amfani da su a cibiyarmu ta Al-Yusra Islamic Medicine. Idan kuka ga wani bayan wa'annan, ba namu bane.
Cibiyar Al-Yusra tana alfahari da ku.
Alhikima Islamic Medicine. Muna gode wa Allah bisa irin ɗaukaka darajarmu da ya yi wajen warkar da cututtukan da suke damun al'umma. Ina farin cikin gabatarwa da al'umma wannan ingantaccen magani daga cibiyar Alhikima. Al'umma da dama suna fama da matsala ta ciwon sanyi wanda yake haifar musu da larurori kala-kala, har ma yana iya sawa su kasa samun haihuwa. Wannan cibiya ta Alhikima ta ƙirƙiri wannan magani ne domin yaƙar matsalar sanyi kowanne iri ne. Za a iya samun wannan magani a babban reshenmu da yake Kano, a nan Sharaɗa Phase 1, kusa da bankin UBA da bankin Union, ko kuma a birnin Maiduguri muna nan a Gomari kan hanyar Damaturu kusa da ofis na DSTV, ko kuma Jamhuriyar Nijar. Ba a samun magungunan cibiyar Alhikima a ko'ina sai a inda rassanmu suke, ko kuma ka kira lambobin wayarmu. Ni Abdullahi Alhikima ina godiya ga masoyana na faɗin duniya baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ka doka za ta shigo Alhikima. Za a yi ma gwargwadon bayani kan mafita, ɗan uwa shigo Alhikima don ka samu canji har a gida kan zamo gwani. Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani. Wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadani.
Har da rashin durƙuso da tashi ai ta zama.
Alhikima.
Ko kwa gadon baya yayi ta ciwo ai azama.
Karɓi magani.
Nemi kafar warraka a sauƙi Alhikima.
Alhikima.
Yanzu ka sako ina ka zaga za ka ji an tabbatar da su. Sanda jikina ya dinga ciwo su suka ɗaura na magani.
Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani. Wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadali. Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani. Wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadali.
Bafatake duk inda kake ka zan tuna da baya, kalli ka mance gida.
Tibere na zamar tile mata kraket. Guzmate hannak mata gorma.
Zuciyata, kar ki gaya mun ƙarya, kar ki gaya mun ba da ni ba.
Wannan yarinyar ta failing thesis ɗinta saboda Ahmad.
Ba haka bane.
Dakata! Ni zan bi mijina, na san yadda zan yi da shi, ba kamar ke da kika rasa yadda zaki da saurayinki ba.
Ni datti na karɓi baikonta da hannuna.
Ka san irin raɗaɗin da nake ji kuwa?
Ban taɓa ji ina son ki ba, ko da aure muka yi da ki, gangan jikina ne ko zaki zauna da shi, amma zuciyata Fatima take so.
Ta yaya za ki same ni cikin nutsuwa?
Wani ya wuce wani ko bai zo ba.
Na sani Sa'ada, duk abin da kika ce zaki, amma ki tsaya ba kya gani kina bleeding ne?
Kasuwa wasu na kiwo. Allah
A'a, kar ka shiga, babanka na ciki.
Babana ya dawo ne, babana ba ya rasu ba.
Ko ba iska, ubanka bai kyautata min ba. Da cikinka ya gudu ya tafi Ghana ya ƙi dawowa.
Allah, wata na lalace. A'a. Waraka Fatima tana wurin yan wayenki.
Dube kayan ki wurin nan.
Dube kayan kamar yaya.
Amma dole ku fabe ni sun kashe ni.
Ba ne ya kamata mu tsaya mu yi magana. Zo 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 mu shiga lori.
Ɛyɛ phone na wotɔn maa me nti bia wokɔ deɛ ɛhɔ nhyɛ da nyɛ m'asɛm, madam.
Ina can gida na kin zo kin matsa min ya kore ni nan kuma na zo kuma kin biyo ni. Fito nan amma me kai ka ɗakin makwabta? Ke malama, bace min daga bakin ƙofa.
Ban taba jin so ya soka zuciyana kamar cikin wannan lokaci ba.
Wanga sofo! Sofon da ido she ta tamu kenga. Na da ni da shi.
Ni kike zagi? Ni ne sofo, ni na haife ki.
Abinda hulunan ma ba daga Najeriya ake sakowa a kawo su ba?
Yalla bai kai dai gane tayi ma. Ki yi ƙoƙari ki mata aure saboda ke ma ki samu kwanciyar hankali.
Ai na yi magana da Fatima ta amince.
Sun hadu da ita ne cikin lori daga Accra zuwa Tamale.
Ƙarya suke yi.
Ya san dole sai ya cimma burinsa saboda ya lalatar da Fatima.
Na gama ki da Ubangijin Allah ɗin girman.
Wai me kake so ne?
Fatima ba ta da uba. Ga irin 'ya'yan nan ne da kuke cewa 'yan gaba da Fatiha a Najeriya.
Wai Allah, na shiga uku, na lalace.
Na san ku mazan Najeriya kuna wasa da zuciyar mata. Ba ku iya ku aure wata mace in ba ta al'adanku ba.
Duk duniyan nan babu wani namijin da ya fi dacewa da ita a matsayin miji kamar ni.
Ya kike Fatima, wallahi Ahmad ba na ki ba ne, na wani.
Rayuwa shaida masu ganewa, wahala bai taba karewa. Fatauciye, fatauciye.